Alaikum. Ɗaukar fansar macijiya kashi na 11. Hairat kwance take akan royal bed ɗinta. Juyi take tana yamutsa fuska, jikinta duk gumi. Miƙewa ta yi a razane tana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Miƙewa ta yi da gudu ta yi waje. Ammi da ke falo ita da Ummu Hanan da Hanan da ta dawo daga Islam kenan Hairat ta fito da gudu. Ba ƙaramin razana suka yi ba ganin yadda ta fita a guje. Bayanta suka bi, amma kafin su isa gate tuni ta fice daga gidan. Gidan mama suka fara shiga ganin ƙofan gate a buɗe. Amma me ba su ganta ba. Ganin nan da suka yi nan ma bata compound, gidan nan da suka yi nan ma bata compound ɗin gidan. Haka yasa suka yi nufi falo. Turus suka yi ganin Hairat rungume da Farida tana kuka. Ita ko Farida ta kasa rungume ta, haka ma lallashi. Dan she was shocked. A hankali ta ɗago tana kallonta tana ajiyan zuciya. Lafiyanki kuwa baɗi? Ami ta faɗa murya tana rawa, share hawaye ta tana kallon Ami. Mafarki na an kashe Farida shine na tsorata. Baki buɗe suke kallon ta tsabar haushi. A ce duk wannan gudun akan mafarki ne? Ita kanta Farida ta so yin dariya amma ta dake. Ban san yaushe za ki yi hankali ba wallahi. Duk kin bi kin ruɗe mutane akan mafarki. Na ji haushi da ba a gaban Farik kika yi ba. Ya ci mana ƙaniyarki tunda ke har yanzu baki yi hankali ba. Umma Hanan ta faɗa ranta a ɓace tana juyawa, haka ma Ami. Kallonta Farida ta yi tana dariya har da riƙe ciki. Haushi ne ya kama Hairat ta juya za ta fita, ta riƙe hannunta tana ƙunshe dariyar. Sorry Habibiya, ta faɗa tana kama kunnenta alamar sorry. Tura bakinta gaba ta yi tana kau da kai gefe alamar dole bata ji ba. Haba mana tawan, ki yi haƙuri please. Na ji to, amma shi kenan dai ma. Kya ji da shi dai, mu je ciki akwai labari. Ina takalminki da mayafinki? Ta ƙarashe maganar da tambaya bakinta ƙunshe da dariya. Ban sani ba ɗin. Sorry sweet, mu je ciki ko? Ta ƙarashe maganar tana riƙe hannunta zuwa cikin gidan. Farik, duk wainar da ake toyawa bai sani ba, hasali ma yana ɗaki yana shirin komawa wajen aiki tunda jikin Hairat ya yi sauƙi. Cikin shirin shi ya fito da jakarsa don daga yayi dinner ba zai koma ba. Tsaye yana kallon falon ganin ba kowa sai hayaniyar Ummu Hanan da Ami da ke shirin shigowa. Sumayya, daga ina kike? Ya tambaya yana kallonta. Taɓe baki Ami ta yi irin shi mai mata ko? Ba magana nake miki ba, kin wani sunkuyar da kai. Farik, anya kuwa? Da ta fita yanzu tare da wa ta fita? Ina ga har da uwarka. Ka wani tsare ta. Ka fita idona wallahi, in ba haka ba zan yi maganin ka. Irin kai ga ka mai mata ko? To bangon duniya muka je. Sunkuyar da kansa ƙasa yayi yana shafa ƙeyarsa. Zan wuce yanzu, a taya mu da addu'a, ya faɗa yana kallon Ami. Ba za ka tsaya ka ci abinci ba tukuna ko ya Sumayya? Eh kan ya kamata. Fakan idon Ami ya ɓalla mata harara. Don a cike yake da ita. A'a, sauri nake, Faisal na jira na shi yasa. Shikenan, Allah ya taimaka ya bada sa'a, kula kuma. Ami ta faɗa tana nufan kicin ta bar shi daga shi sai matarsa. Kamar jira yake Ami ta wuce ya kama kunnen Umma Hanan. Ya ɗan ja kafin ya so magana. Wato ke kin daina jin magana ko? Na ce ki ci wa Ami zaki bi ni shine kika wani mai da ni ban san me nake yi ba ko? Zan yi maganin ki kuma ki je ki faɗa mata zaki bi mijinki oya. Ya faɗa yana sakin kunnenta. Wajen ta kama tana shafawa don ta ji zafi sosai. Kar ta yi ihu Ami ta ji ne yasa ta danne. Fuska ta ɓata tana kau da kanta gefe haɗe da tura baki. Ai baka fi ni baki ba, sai cin zali na kake a nan bare na bi ka, wallahi ba zan bi ka ba. E, cap ta ji ya buge bakinta. Ƙara ta saki ta sa hannu a bakin. Ami da ke kicin ta fito riƙe da ludayi tana tambayar me ya faru, amma kowa ya fuske musamman Farik. Dama Sumayya ne take son saurin karɓe zancen ta don ta san halinsa. Akan zuwa gidan Anti Ummi ne. Ina son zuwa shine na ce ke kika ce mu je. Sankarewa Farik ya yi tsaban mamaki, lokaci ɗaya ta sauya zance. A gaishe ta kuma zai yi maganinta. Sarai Ami ta fahimci abin da ke faruwa, amma sai ta basar ta koma kicin ba tare da ta sake magana ba. Ita ko Ummu Hanan 360 ta bar falon zuwa ɗakinta. Ami na jin sautin gudunta, amma ta yi kamar bata ji ba. Kwafa yana ficewa daga falon ya nufi gidan su Faisal. Sarauniya Nusaiba. Haba Ami, kullum sai ki ta cewa za ki yi maganinsa, amma ba wani abu da kika yi. Gashi yanzu maganan abin da ya faru shi da Khadija Nasir, mai martaba bai ce komai ba. Ni dai gaskiya a san abin yi, ko ni ne maganin taurin kansa. Haka kawai ya hana mutane ruwan gaban hantsi da sake wallahi. Murmushi Sarauniya Nusaiba ta yi. Ita gaggawan Haidar na bata mamaki, shi ya fi son komai faka-faka. Buɗe wayanka ka shiga Facebook za ka ga abin da yake faruwa.
Jikinsa har ɓari yake wajen buɗewa. Ƙiris ya hana wayan hannunsa faɗuwa ƙasa, tsabagen abin da ya gani ya razana shi. Bakinsa na rawa ya soma magana. "Ami." Ya kira sunan yana jansa. "Dama na ce ka saurare ni, zan yi maganinsa, amma gaggawanka baya barinka. Shi yasa na fi jin daɗin ɗan uwanka. In mai martaba ya gani sai gadon asibiti, don wallahi ba hawan jininsa ba, har hawan ruwansa sai ya tashi kan bala'i." Ya ƙarashe maganan da dariyar mugunta. Dan har ya hango fuskan Yazile, ya sake tuntsirewa da dariya. "Yanzu ka san me za ka yi?" Kansa ya girgiza alama a'a. "Yanzu ka tafi wajen abinku kana kuka ka nuna mai, ba sai na gaya maka abin da za ka ce ba ai ko?" Ta ƙarashe magana da tambaya. "Haba Ammi, sai ka ce ba ke ce kika haife ni ba, yanzu ma zan je." Ya faɗa yana miƙewa. Ɗakinsa ya nufa, a gaban dressing mirror ya tsaya yana ƙarewa turaren kan dressing mirror ɗin kallo. Kafin ya ɗau ɗaya daga cikinsu ya fesa a idonsa. Duk da yana jin raɗaɗi, amma haka ya sake fesawa, take idonsa ya ja. Sosai ya kumbura, abinka da farar fata. Sai da ya tabbatar fuskarsa ta yi yadda ake so kafin ya fito. Bai tarar da Ami a falo ba, don haka sashin Taƙawa ya nufa kai tsaye. A bakin ɗakin ya tarar da Jakadiya Nuratu tana tsaye, ya ce ta mai iso wajen Taƙawa. Shiga ta yi, bata wani daɗe ba ta fito ta sanar da shi mai martaba yana hutawa ne, ya dawo anjima. "Magana mai muhimmanci ne, ki faɗa mai." Da to ta ansa kafin ta koma ta sanar da Taƙawa, ya ce ka shigo. Ko tsayawa sauraron ta bai ba ya shige, jikinsa na ɓari. A zaune ya tarar da shi yana danna system ɗinsa. Zama ya kusa da ƙafan mai martaba ya yi, fuskan sa a yamutse. Gaishe shi yana sake matsu hawayensa. Ganin yadda yanayinsa ya sa shi kashe system ɗin. Yana fuskantar sa ya soma tambayarsa, "Me ya faru, babana?" Abi ya faɗa cikin seriously talking. Sake fashewa da kuka ya kamar wanda aka aika da saƙon mutuwa kafin ya soma magana cikin muryan kuka. "Abi, yanzu abin da ya Sardauna yake ba wanda ya isa ya taka mashi birki ne? Kamar ba shi ne magajinka ba? Duk social media ta ɗauka. Ka gani fa Abi, ka gani." Ya ƙarasa magana yana fashewa da matsanancin kuka yana miƙa mai martaba wayan. Glass ɗin idonsa ya cire yana kallon wayan. Ganin hotunan Yazilin da Hairat kala-kala wanda in mutum ya kalla sai ya yi Allah wadai. Runtse ido yana kashe wayan don ba ƙaramin bugawa zuciyarsa ya ba. Ganin hoton, hawaye yana bin fuskarsa. Haka Ummi ta shigo ta gansu, hankali tashe ta ƙaraso falon, hawaye na bin fuskanta. Me ya faru abin su?" Miƙa mata wayan yayi, ko kallon idonta ya kasa, karɓa ta tana kallon screen na wayan. Ido waje take bin wayan da kallo. Kamar idonta zai fito waje. "What?"